Ado Isa Gwanja ya angwance da amaryarsa Maryama, wadda idan kuna biye da mu za mu sa muku bidiyon wannan wato biki gabaki ɗayansa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai Ado Isa Gwanja ya angwance da amaryarsa wato Maryama. Wannan dai biki ya gudana ne a yau wato Juma'a, inda aka ɗaura auren Ado Isa Gwanja da kuma amaryarsa Maryama. Tuni dai wannan aure da ake mamaki a kai, lallai wannan aure ya zo da bazata, inda ya bada mamaki kai tsaye, inda ba a taɓa tunanin mawaƙin kai tsaye a irin wannan lokacin zai angwance ba. To amma sai dai tun bayan rabuwar shi da matarsa, Ado Isa Gwanja ba a taɓa jin shi ya ƙara maganar wata wato wani aure da zai yi ba, ko kuma wata mata da zai sake aure. Tabbas dai Ado Isa Gwanja na ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan Najeriya, musamman ma ga arewacin Najeriya, wa'anda kuma suke zamani, suke tagomashi, suke lokaci. To sai gashi cikin hukuncin Ubangiji lokaci guda Allah ya kawo ma Ado Isa Gwanja wato amaryar da zai aura. Lallai Ado Isa Gwanja ana kallon sa ne waccan amaryar tasa, tuni dai suka rabu da waccan tsohuwar amaryar tasa sakamakon wasu 'yan matsaltsalu da suka samu daga junansu, wanda na ɗaya daga cikin abin da ya sa wato suka samu matsala da wannan amarya, wato tsohuwar amaryarsa wadda kuka sani. Tuni dai ake kallon Ado Isa Gwanja wato a matsayin wani wato zakaran gwajin dafi, musamman ma a arewacin Najeriya. Ado Isa Gwanja yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙa da ke cikin arewacin Najeriya. Sai dai kuma a wannan karan Ado Isa Gwanja ya angwance da amaryarsa Maryama, wanda tuni aka sha shagulgulan biki, aka cashe, kuma sannan aka yi rawa da kuma taya sa murna. Tuni dai wato abokansa na masana'antar Kannywood suka fara hitowa, suka fara ɗora hotunansa a shafin suna wato na Instagram da ma Twitter da sauran wato TikTok da sauran wato platform na social media, inda ake ta taya wato angon murna akan wannan sabon aure da yi. Sai dai abin da ake kallo shine wato wannan aure na Ado Isa Gwanja ya zo da almara, domin kuwa ba a taɓa tunanin cewa ba zai maida tsohuwar matarsa ba. To amma sai dai ga Ado Isa Gwanja ya gwangwaje da sabuwar amarya, wadda ake nufi da cewa yanzu Ado Isa Gwanja ya gwangwaje da sabuwar amarya ne bayan tsohuwar matarsa. Tuni dai ake ganin dai ƙalubale ya shiga a tsakanin shi da tsohuwar matarsa, inda ake ta raɗe-raɗin abubuwan da ke faruwa a tsakanin shi da tsohuwar matarsa. Tuni dai ake ganin cewa zama tsakanin shi da tsohuwar matarsa bai yi wani wato wani tagomashi ba, inda ake kallon cewa wato tsohuwar amaryar tasa sun samu matsaloli ne daban-daban, inda kuma har Ado Isa Gwanja ake ganin wasu waƙoƙi da yake bugawa, ana jin yana zuba wasu shagube a cikin wasu waƙoƙinsa, wanda ake danganta wato Ado Isa Gwanja da cewa lallai wannan shagube da yake bugawa a wannan waƙoƙin nasa, hakan bai rasa nasaba da irin abin da ke damunsa, musamman ma a tsakanin shi da tsauran da ya da tsohuwar matar shi. Shi yasa ake kallon Ado Isa Gwanja a matsayin cewa wato duk wasu shagube da yake yi kusan wato wannan wato tsohuwar matar tasa yake mawa, inda akwai waƙoƙin da ya bubbuga inda yake buga irin waɗannan misalai da shagube, kuma dukkan su waƙoƙin sun shafi ɓangaren aure ne. Sai dai kuma wasu na ganin cewa Ado Isa Gwanja wato an riga an san shi da cewa wato yana da irin waɗannan waƙoƙin da yake yin habaice-habaice a cikin su, wanda ake ganin cewa dan yayi wannan ba zai zamanto cewa a ce da wani yake ba. Tuni dai ake kallon Ado Isa Gwanja a matsayin cewa lallai wannan irin waƙoƙi da yake zubawa akwai irin wannan tarin matsalolin, musamman ma idan aka yi duba da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu tsakanin shi da tsohuwar matar shi. Sai dai wasu na ganin cewa wannan kalaman da ake faɗi ba sa da tushe balle makama, domin kuwa Ado Isa Gwanja an riga an san waƙoƙin shi irin waɗanda ya saba ne. Ado Isa Gwanja dai an riga an san cewa mawaƙi ne na ɓangaren mata, domin ko mafi akasarin waɗanda ke son waƙoƙin Ado Isa Gwanja yawancinsu za a duba a ga cewa mata ne suka fi son waƙoƙinsa fiye da maza da ake gani cewa. Shi yasa ake ganin cewa a kullum tauraruwarsa ƙara haskawa take. Shi yasa kuma ake jinjina masa duba da yanayin yadda wato shi Ado Isa Gwanjan yake tafiyar da harkokin waƙoƙinsa. Tuni dai ake ganin cewa salon da waƙoƙin da Ado Isa Gwanja yake gabatarwa sun sha bamban da na sauran wasu Mawaƙa. Sai dai Ado Isa Gwanja a wannan lokacin abun yaba masa shine yadda aka ga cewa an ɗaura masa aure lokaci guda, wanda ake ganin cewa an sha biki kuma an cashe an yi rawa, musamman ma idan za mu nuna muku wannan bidiyo yanzu domin ku ga yadda wato Ado Isa Gwanja da waɗanda suka taya sa murna suka cashe suka gwangwaje. Wannan dai biki an yi shi ne wanda ya ba da mamaki, sannan biki ne wanda ya ƙayatar kuma ya burge mutane sosai. Lallai an cashe a wannan biki, kuma bikin an nuna kara sosai, domin kuwa abokansa na Kannywood lallai sun taya shi kara fiye da yadda ba a tunani. Sai dai kuma yanzu bari mu sa muku yanayin yadda aka gabatar da wannan biki na Ado Isa Gwanja, domin kuwa wannan biki ya burge kuma ya ƙayatar, kuma sannan wannan biki ya yi abin da za a yaba masu, domin kuwa sun nuna masa gudunmuwa. To ga dai shi za mu sa muku yanayin yadda aka cashe a wannan biki wato na Ado Isa Gwanja. Lallai an taya Ado Isa murna sosai kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Lallai an taya sa murna, musamman ma ga yadda wato Ado Isa Gwanja yake da masoya da kuma mabiya. Tabbas dai Ado Isa Gwanja a wannan biki da kuke kallo, lallai Ado Isa Gwanja lallai an taya sa murna sosai, inda manya-manyan mawaƙa suka halatta a wannan gurin, inda kuma kowanne ya gwangwaje kolinsa, sannan kuma ya taya sa murna da hidima, kuma sannan kowanne daga cikinsu ya shigo ya rera irin waƙar da ya san cewa ya rera ta zazzafa kuma ya kawo ta a gaban wannan biki. Domin kuwa akwai wasu waƙoƙi da suka tashi a cikin wannan biki wanda ba a taɓa tunanin za a ji irin wa'innan waƙoƙi ba, domin kuwa ko mawaƙan mafi akasarinsu ba su saki wa'innan waƙoƙi ba, sai dai a wannan biki suka zo suka baje kolin wato sabbin waƙoƙinsu, inda hadda mawaƙan da suka je. Tabbas Musa Ɗan Musa da sauran kuma wato mawaƙa da aka fi sani sun halarci wannan biki, kamar irin su Hamisu na Bureka, su ma duk sun halarci wannan biki. Tabbas dai wannan biki da aka buga wato biki ne wanda ake jinjina ma Ado Isa Gwanja, duba da yanayin yadda ya ma ba a sani ba aka zo aka gabatar da wannan biki. Wannan biki kuma wanda aka yi na ƙawa, lallai biki ne wanda ya burge. Sai dai abokansa na masana'antar Kannywood tabbas sun ba shi gudunmuwa sosai, duba da yanayin yadda aka zo a wannan biki aka cashe kuma aka yi rawa aka hole. Lallai wannan biki ya ba da mamaki sosai. Ana dai ta taya wato Ado Isa Gwanja, kama daga zuwa wajejen bikin har ma da wato kafafen sada zumunta da muhawara, an fito ana ta taya Ado Isa Gwanja wannan sabon aure. Sannan kuma wasu na cewa da fatan dai zai riƙe wannan sabuwar amarya tasa, kada a samu kuskure na irin wancan. Duk da dai tsakanin mata da miji sai Allah, babu wanda zai iya tabbatar da abin da yake faruwa a tsakani. Sai dai ana kallon cewa Ado Isa Gwanja mawaƙi ne wanda yake lokaci a wannan lokaci, musamman idan aka yi duba da irin waƙoƙinsa yadda suke yawo. Shi yasa ake kallon Ado Isa Gwanja a matsayin wani mawaƙi na musamman, musamman ma ga arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya dai muna da mawaƙa manya-manya kala daban-daban, iri daban-daban, nau'i-nau'i, tun daga mawaƙa masu tashe, musamman ma kamar irin su Abdul Diwan, shi ma yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ke tashe a wannan lokaci. Shi yasa ake ganin cewa wato a yinin manya-manyan fina-finai da ake gabatarwa ake yawaita ganin mawaƙin shine mawaƙi wanda ya fice, wanda ake saurin ɗauko waƙoƙinsa a sa, musamman ma ga episode da sauran season-season da ake gabatarwa yawanci. Shi yasa ake kallon sa a matsayin babban mawaƙi. Shi yasa ake kallon Ado Gwanja a wannan biki nasa. Lallai an yi kawa kuma an yi abin da za a yaba masa. Lallai sai dai a yi masa fatan alkhairi da kuma fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya a tsakanin shi da amaryarsa Maryama. Maryama dai ana ta taya ta fatan alkhairi da irin wannan dace namiji da ta yi, shi yasa ake ta taya ta fatan alkhairi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za ta ƙayatar da ku, za su burge ku, Sannan wannan biki na Ado Isa Gwanja za mu ci gaba da kawo muku abin da ke faruwa a cikinsa. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar liking. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.